Madalla, yanzu kuma ga labaran duniya da dumi su tare da Mustapha Adam.
Labaran duniya da farko ga kanunsu. An gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Saliyo a jiya Asabar. Mayaƙan rundunar Wagner na ƙasar Rasha sun janye zuwa sansanoninsu da suka fito. Ana ci gaba da yin Allah wadai da yadda 'yan Sahiyoniya suka keta hurumin masallaci da kuma Alkur'ani mai girma a yammacin kogin Jordan. Tun daga cikakkun labarun. An gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Saliyo a jiya Asabar. Shugaban ƙasar mai ci Julius Maada Bio ya kaɗa ƙuri'arsa a yayin zaɓen, inda ya kirayi sauran al'umma ƙasar da su fito su ma su yi nasu zaɓen. Da akwai 'yan takara 11 da suke gogawa tare da shugaba Bio, sai dai yawan da ake ganin za su yi gogayya sosai da shi shine Samura Kamara na babbar jam'iyyar adawa ta APC. A yayin yaƙin neman zaɓe, jam'iyyar adawa ta yi korafin cewa magoya bayan shugaban ƙasar sun kai musu hare-hare a kudancin ƙasar, kamar yadda ita ma jam'iyyar take mulki ta zargi 'yan hamayyar da cewa sun kawo mabiyanta hare-hare a yankunan da suke da ƙarfi. A makon da ya shuɗe, shugaban jam'iyyar hamayya Kamara ya kira ga shugaban hukumar zaɓen ƙasar da ya murabus saboda zargin cewa ba zai yi musu adalci ba a yayin zaɓen. Mayaƙan rundunar nan ta Wagner na ƙasar Rasha sun janye zuwa sansanonin da suka fito daga cikinsu. Janyewar mayaƙan na rundunar ta Wagner da ke wato daga kan titunan garin Rostov ya biyo bayan kawo ƙarshen boran da suka yi ne saboda zargin cewa sojojin gwamnatin Rasha sun kai musu hari. A jiya Asabar ne da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sanar da aiki da dokar fada da ta'addanci a cikin babban birnin ƙasar Moscow, tare da yin alkawalin mayar da martani a kan bore da makamai da rundunar ta Wagner ta yi. Putin ya kuma ce ƙasar Rasha tana yin yaƙi na Ukraine domin kare rayuwar al'ummata ta gaba, lamarin da yake da buƙatuwa da yin watsi da duk wani abu da zai raunana ta. Shugaban na ƙasar Rasha ya kuma bayyana abin da ya faru da cewa yankan baya ne kuma cin amanar ƙasa. Ƙasar Belarus ita ce ta shiga tsakanin gwamnatin Rasha da kuma shugaban rundunar ta Wagner Yevgeny Prigozhin. A ƙarƙashin yarjejeniyar, shugaban rundunar ya nufi ƙasar Belarus inda zai zaman gudun hijira a can. Gwamnatin Rasha ta janye zargin da ta yi wa Prigozhin na aikata manyan laifukan da za su iya sa shi yin zaman kurkuku na tsawon shekaru 20. To kuna tare da Radio VOH Hausa da ke ƙarƙashin Hausa TV daga nan Tehran. Saudiya tana amfani da fasahar zamani don kyautata aikin hajjin bana. Gwamnatin ƙasar Saudiya ta ce tana amfani da fasahar zamani, daga ciki har da ƙirƙirarriyar fasahar nan ta artificial intelligence, domin ganin an gudanar da ayyukan hajjin bana cikin sauƙi da kuma aminci. Jaridar Arab News ta ƙasar Saudiya ta nakalto shugaban rumbun ajiye bayanai na kwamfuta na ƙasar Abdullah bin Sharaf Al-Chamdi yana faɗa wa kamfanin dillancin labarun ƙasar cewa yana faɗa wa kamfanin dillancin labarun ƙasar haka, ya kuma ƙada cewa hukumarsa tana amfani da ƙirƙirarriyar fasaha wajen taimakawa mahajjata domin sauƙa musu aikin haji a dukkanin abubuwan da suka shafi mahajjatan, daga ciki har da kiwon lafiyarsu a Madina, Makka, Arafa da kan hanyoyinsu tsakanin Makka da Madina. Ana ci gaba da yin Allah wa daidai yadda 'yan Sahiyoniya suka keta hurumin wani masallaci da kuma Alkur'ani mai girma da ke cikinsa a yammacin kogin Jordan. Ƙungiyar Majalisar Larabawa ta Labanan ta bayyana abin da 'yan Sahiyoniya suka yi da cewa abin kyama ne kuma abin yantar da shi ne bisa kowane irin ma'auni, sannan kuma zai haddasa ƙiyayya.
Ƙungiyar ta yi kira ga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da su kawo ƙarshen shiru da baki da suke yi a kan cin zarafin irin wannan na 'yan sahayoniya, tare da yan gargaɗi a kan sakamakon da hakan zai iya jawowa na ƙara fusata al'ummar Falasɗinu. Ita kuwa jam'iyyar Al'amalul Islami fi Lubnan ta ce abin da Yahudawa 'yan shawarwari zauna suka yi na kaiwa masallacin Ribat da ke garin Afar a kudancin Nablus hari, sannan kuma da keta alkur'anai da suke a cikinsa, shine hakikanin ta'addanci, kuma yana ƙara tabbatar da cewa abin da suke yaƙi dai na addini akan al'ummar musulmi da kiristoci ba ta da bambanci ba. Ƙungiyar ta kuma yi ishara da yadda 'yan sahiyoniyar suke ƙara kaiwa Falasɗinawa har-hare a yammacin kogin Jordan, tana kuma yin kira ga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da su ɗauki matakan da ya kamata domin daƙile lamarin. To ƙarshen labarin duniyar kenan.